Matashi, kai da kai nake mai ɗaukan makami, wanda yake shan abin maye, wanda yake shan abin da yake kawar da hankali, da kai nake. Kada ka yarda ka ɗau makami akan ɗan uwanka. Na san duk da kana shaye-shaye, na san duk da kana shan wani abin da yake kawar da hankali, akwai sauran ƙaunar Allah da manzon Allah a zuciyarka. Ka tuna wannan ƙauna ta Allah, ka tuna wannan ƙauna da kake wa annabin Allah, ka kiyayi zubar da jinin bayin Allah, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mun samu tambaya daga garin Kano, daga bakin Musa, ya ce, "Malam, sunana Musa kuma ina garin Kano ne. Malam, wallahi mu a nan Kano shaye-shaye ya yi mana yawa, ba matan aure ba, ba 'yan mata ba, ba samari ba, ba yara ba. Shin malam, akwai wani laƙani da ake bayarwa wanda zai hana mutum shaye-shaye?" To Malam Musa daga garin Kano, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma anzalallahu da'an illa anzala lahu shifa'an. Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Shaye-shaye cuta ce, rashin lafiya ne, kuma babu abin da ba shi da magani. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah ce Qur'ani magani ne kuma waraka ne ga mu'minai. To hakikanin gaskiya shi shaye-shaye yakan kasance ta nau'i guda biyu. Akwai masu shaye-shaye dan damuwa, damuwa ce take sanya su shaye-shaye, sannan akwai kuma masu shaye-shaye dan ra'ayi, sannan kuma akwai masu shaye-shaye wanda shaye-shayen ba halinsu ba ne, sanya su aka yi ta hanyar sihiri. Tabbas ana yin sihiri wa mutum domin ya kama shaye-shaye, rayuwarsa komai nasa ya lalace. Sannan shi asalin shaye-shaye kowane irin abu ne haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu muskirin kamrun wa kullu kamrin haram. Duk abin da ke sanya maye giya ne, kuma duk abin da ke kuma ita giya kowane irin nau'i ce haramun ne. Da saboda haka lallai akwai laƙanunnuka kamar irin su wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna da irin su suratul waqi'a. Lallai akwai sirrika da ake bayarwa da wa'azin fin nasi bil haji, shi ma akwai laƙanunnuka da ake bayarwa. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sir. Akwai laƙanunnuka da ake bayarwa wanda insha Allahu rabbi akwai irin su famasta da'u, insha Allahu rabbi, min qiyam famasta da'u min qiyamin. Akwai sirri da ake bayarwa, shi ba nashi alqur'ani ne, insha Allah duk mai shaye-shaye alfarma annabi zai daina. Saboda haka wannan kafa tamu ta shirya taimaka ma al'umma annabi Muhammadu duk inda mutum yake a duniya za a taimaka mai game da abin da ya shafi shaye-shaye da kuma matsalar sihiri da kuma matsalar iska da matsalar ainihin abin da ya shafi maita da kambun baka da idanu, ana kiran shi al'ainu. Manzo Allah ya ce al'ainu haqqun, shi al'ainu gaskiya ne. Shi ne mutum ya tsira ma abinka idanu ya ta wannan abin na da kyau, to za ga abin har sai ya lalace. Abin da ya shafi ɓangaren rashin lafiya kuma irin su asma, irin su ƙanjamau HIV, irin su diabetes, irin su ciwon siga, shi ne diabetes kenan, irin su ciwon hawan jini, irin su hanta. To wannan kafa tamu mai albarka ta tana da magunguna, kuma duk inda mutum yake insha Allahu rabbi za a taimaka masa. Sannan irin su aljanu, shafin iska wanda aka tura na sihiri da wanda suka kama mutum, insha Allahu idan kuka nemi mu a wannan shafi namu, sabon baku gudunmawa alfarma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.